Gwandu Television.
Jama'a masu kallon wannan tashi ta mai farin jini, Ƙauran Gwandu Talabijin, kamar har kullum yadda muke kawo muku rahotanni daban-daban a cikin faɗin jihar Kebbi da kuma kewayenta. Yau ma mun kawo muku rahoton bikin ɗiya ga ƙanin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Shehu Idris, inda aka gudanar da wannan bikin na ɗiya Alhaji Shehu, Hajiya Fatima, tare da angonta Hafiz. Wannan bikin ya samu halartar jama'a sassa daban-daban a cikin jihar Kebbi da kuma faɗin ƙasa baki ɗaya.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, wallahi mun ji daɗi da wannan lalura da an kai taraka aure, kuma mutane sun ba da haɗin kai, kuma mun ji daɗi. Wanda ya zo, Ubangiji Allah ka maishe shi lahiya, kuma Allah ya kyauta, Allah ya
Jama'a masu kallo da saurare, bayan dai an ƙara wannan ɗaura auren, gamu da tare da wani dattijo mai suna To Umaru Gogo, gashi Allah ka da an ɗaura ma ɗaya ku aure, mi za ka ce?
Umaru Gogoliyo. Alhamdulillahi, ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon ganin wannan taron da aka yi, aka yi lafiya, aka kare lafiya. Kuma ina fatar Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda aka yi wannan taro aka kare lafiya, Allah ka ba su zama lafiya, ka ba su zuriya mai albarka, ka yi musu ɗaukaka ta alheri, Allah ka yi musu arziki tsakani ne da shi da ita. Ubangiji Allah maɗaukaki, ina roƙon Allah, kamar yadda ga wannan niga taro an gama shi, an gama shi lafiya, Allah da iko ne maɗaukakin sarki, ka gwada mini karo na biyu mai girma gwamna ya dawo karo na biyu, don girman Ƙur'ani, don darajar nan da kawa sallallahu alaihi wa sallama. Allah ina roƙonka, Allah zan zatinka, Allah dan iyawarka, Allah dan hikimarka, Allah dan darajar nan da kawa sallallahu alaihi wa sallama. Allah ina roƙonka, mai yada mai girma gwamna ka kyautata ma mutanen jihar Kebbi kamar da mai girma gwamna ka jihar Kebbi. Sannan mu da tare da Alhaji Shehu nan, ya kyautata muna, ya yi muna sutura, ya ba mu kuɗi, ya ba mu abinci, kuma wallahi kowace shekara ta yi tallaye sai ya ba mu rago, ya ce mu mu yanki, in ji Allah. Mun san ba shi ya ba mu ba, Allah maɗaukakin sarki shi ka ba mu. Sannan mai girma gwamna duk inda ya gamu da mu ya san darajar mu, kuma shi na tsaya shi gaisa da mu, kuma shi kyautata muna. Mai girma gwamna ya mi alheri ɗaya.
Muna godiya ga Allah, kuma muna musu addu'a da fatan alheri, Allah ya zaunar da su lahiya, kuma Allah ya sanya mu wannan armi albarka, ya dai sanya mu armin Hawwa'u da Adamu albarka, ya dai sanya mu auren Aminatu da Abdullahi mahaifan manzon Allah albarka. Muna fatan wannan armi Allah ya sa an ɗarma shi abada.
Mutane sun taru nesa da kusa, menene fata ka ga al'umma da kuka
To duk abin da fata ta ga al'ummar da suka taru, duka al'ummar Alhaji Shehu na da mai girma gwamna, kuma da yayan shi Alhaji Umar Idris Buru. To muna mu mutane da na gida da na nesa da na kusa, kowa fatar yadda ya zo nan cikin farin ciki, Allah ya mayar da shi cikin iyalin shi cikin farin ciki, iske iyalin shi cikin farin ciki. Yau rana ce ta murna, dukkan wanda ya zo wurin nan insha Allah za shi koma da cikakken murna.
Abin da zani ce game da abokinmu wanda muka tashi tare da shi, Alhaji Shehu Kauran Gwandu, kanin gwamna, alhamdulillahi mun yi makaranta wuri guda da shi, mun yi zama mai kyau, mun yi zama mai kyau, babu haɗa, babu wani tashin hankali. Alhamdulillahi, karatu mun kai tare da shi tun muna aji ɗaya har zuwa aji shidda, babu wata matsala tsakaninmu da Alhaji Shehu. Mun taho mu yi murna game da wanga aure da za a yi na ɗiyanmu, ta ɗiyanmu, abokinmu, ya abokinmu Alhaji Shehu Kauran Gwandu. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, a madadin dukkan abokai na Alhaji Shehu wanda muka ƙara makaranta tun 1993 candidate, ba mu da wata matsala da Alhaji Shehu, kuma alhamdulillahi muna nan tare da shi har yanzu ga babu wani abu wanda muka taɓa samu tare da Alhaji Shehu wanda bai da daɗi har zuwa yanzu ga da muka kawo wanga lokaci.
Alheri, Ubangiji Allah ya sa wannan zuriya da aka sa an ka hada wannan armi, Ubangiji Allah ya sa albarka cikin sa, Allah ba su zuriya ɗaya ba. Waɗanda suka ba da gudunmuwa daban-daban, musamman tuntuwar gamin kowa ya zo ya yi abin da yake yi na addu'a alheri, Ubangiji Allah mai da kowa lafiya gidansa, ya suko iyalinsa lafiya.
Inda a jan kunna na nikawa ita amarya na ta zanna lahiya da mijinta, ina bari da'a daidai gwargwado, duk abin da bai kauce ma shari'a ba, idan ya ce ta yi kada ta yi gaddama, ta tashi ɗaya ta yi mai.
Shi kuma ango fa?
To shi ma ango, bisa ga zama ne ango, duk abin da zai yi ya kwatanta yin adalci, duk abin da zai yi ya kwatanta yin adalci. Ubangiji Allah ba su zaman lahiya.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suna na Aminu Lawali, ciyaman na masu lemu, Birnin Kebbi Local Government.
Alhamdulillahi, wannan abu abin alfahari ne gare mu kuma abin farin ciki ne, domin duk wanda Allah ya wa tsawon rayuwa ya kai ga a ce har nashi zai iya aurar da ya mace shi kai ta gidan miji, to wannan abin murna ne, abin farin ciki. Fatan mu ga wannan al'amari, irin yadda aka yi shi lafiya aka kare lafiya, to fatan mu Ubangiji Allah ya amshi du'a'in da aka yi, yarinya ta zamna lafiya da ita da mijinta.
Ni wannan ɗarmin armen kamar ni an kawa shi, don saboda Shehu abokina na kuma classmate ɗina ne. To kaga sai in ce ni an kawa. To wallahi alhamdulillahi, mun ji daɗi da Allah ya gwada mana wannan rana, saboda yau tun kana an haihe ka yau haka haihuwa haka kuma Allah ya kaddari ka wanke ya kuma alhamdulillahi duk abin da aka zato ko a tsammani yau abin da kaka gani yau ka wuce ganin abin da kake tsammani ba sai baki iyaka idanunka.
Da shugaban 'yan lemu na jihar Kebbi gaba ɗaya, da farko suna?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Usman Danfana, state chairman na 'yan gwari na masu lemu da kayan marmarin Kebbi State. Ba chairman na 'yan tumato 'yan kamiya ba. Shugabanni na ƙungiyar masu kayan marmari na Kebbi State. Insha Allah, alhamdulillah. Allah da iko ne ya kaddari an tara mutane lahiya, kuma abin da ya maka fata Allah mai da kowan gidan shi lahiya. Wannan auren da an kai, Ubangiji Allah ya sa mishi albarka. Wannan auren da an kai, Allah ya sa mishi albarka.
To Alai Shehu dai alaƙa da shi dai saboda zama mutunci da kuma zama lahiya da shi, kuma da ina da mutunci, na riƙa shi da mutunci, ya riƙa da mutunci, kuma muna zo da shi lahiya lau wallahi, ba ni matsalar komai da shi.
To kamar me za ka ce wannan gwamnati ta Dr. Nasiru Yusuf Kauran Gwandu ta shekara 2 a jihar Kebbi? Akalla ko ba a yi ba da gani ka kusan shekara 60 a yi gwamnatoci wanda suka gabata. Kamar me za ka alakanta sauran gwamnatoci da suka ci da gwamnati yanzu?
Eh, to lallai gwamnatin Kauran Gwandu sai mu ce alhamdulillahi, saboda mu namu ne Zarmawa, kuma ya kyautata ma kowane irin yare da kai Inyamuri ne, kai Bayarbe ne, kai Bahaushe ne, kai Ibo ne, kai kowane iri ne, gaskiya ya kyauta ma jihar Kebbi, kuma mulkin shi wallahi kowa na jin daɗi, wallahi hamdu, kuma ya ayyuka da yawa.
Kamar wani irin ayyuka?
To lallai ni kai da shaida nake yanzu, kaga dai jihar Kebbi dai da ba haka yake ba, amma kai an canza shi ko ina ma daga hanyoyi na ana bi ko da ina da ko ina, ba wani matsalar ko ba wani ramo dole gaba ɗai da kuma ayyuka insha Allah, kuma ana yi kuma za a gaba su in Allah yarda. Muna fata kuma in Allah kai mu 2027 duk inda zarma mu suke, don Allah su yi kura, don Allah su ba da goyon baya ya shiga ya kuma na biyu.
To yanzu kamar wannan auren da ka halarta, menene shawarar ka ga?
Eh, to auren na halitta ma'aurata ina fatan Allah ba su zaman lahiya da kuma zuriya ɗaya ba.
To wasiya.
Kuma da Allah ina roƙe su su zo na lahiya, su zo su lahiya lau. Wane bari na bari yi na yi shine zaman harkar zaman duniya. Insha Allah.
Wannan rahoton kenan daga Abdulhamid Muhammad, Ƙauran Gwandu Talabijin.
KGTV. KGTV.